Hadari sa gaban ka inda kake so, ba mai tare ma hanya. Yana zuwa yayi kusa. Kuɗi mai fasahatu nurin zamani. Shaci kuɗi mijin mai ɗaki duna mai kama da mutane mai tada ta aljanu. Sarkin kiɗan da ba a muzanta shi ko garin da ba a da Hausa. Dillalin duniya kana sasana. Ya hibzillahi, ya zaki mai ismul azamu, ya dodo mai rauhanai, ya tsakar dare hana tahiya uban umbazi zaki mai sa mata himu gama.
To jama'a, assalamu alaikum. Allah ya kawo mu lokacin da za ku fara jin mu da ganin mu da sauraron mu a kafofi na social media irin su Facebook, YouTube da kuma sauran social media. Za mu fara tattaunawa gadan-gadan akan Alhaji Mamman Shata da ayyukansa, wato waƙoƙinsa. Sannan kuma za ku riƙa jin mu a wa'annan kafofin muna tattaunawa akan mawaƙan Hausa da fasahohinsu, kuma kamar da ya danganta ga irin da mutane suke aiko mana tambayoyi da kuma mu irin yadda muka ga ku jama'a kun gamshi abin. Saboda haka insha Allah daga wannan lokaci, kowane lokaci sati za a je mu da wani program, kuma idan wani ya kama insha Allah za mu ci gaba. Sunana Dr. Lawal Musa Dangwari, kuma ina koyarwa ne a jami'ar tarbiyya, wato University of Education da ke Zaria. Da ikon Allah, daga lokaci zuwa lokaci, tun daga wannan lokaci za ku fara jin muna yin program akan Alhaji Mamman Shata da ayyukansa. Shi Mamman Shata ba ya buƙatar dogon bayani. Ba wani Bahaushe wanda bai san shi ba, sannan kuma babu wani Bahaushen da duniya ta sani wanda ya wuce shi. Marigayi Wazirin Kano Abubakar Dokaji ya gaya mana cewa an fara jin ɗuriyar shi ne a shekara ta 1950. To kuma tun daga wannan lokacin Shata har yau, shekara 20 da wani abu da rasuwarsa, babu ranar da ba za ka ji ana maganar Shata a midiya ba, babu ranar da ba za ka ji an sa waƙan Mamman Shata ba, kuma babu ranar da ba za ka ji ana maganar Mamman Shata ba. Ba na tsammanin akwai wani Bahaushe wanda ake maganarsa a duniya kamar da ake maganar Mamman Shata. Lokacinsa baya da gefe. Mutum ne wanda ba sai an tsaya ana tunane-tunane a kansa ba. Shi da ma'aikatansa da kuma yaransa sun riga sun haska ma mutane kowane irin mutum ne shi. Tsangaya ya ce shi la sharika ne na mawaka, baya da abokin tarayya ko ga wani mawaƙi inda mutum mawaƙi ne shi. Sannan kuma shi a kullum yana faɗi wa mutane shi kowane ne. Tun daga sanda Shata ya fara fitowa har lokacin da Allah ya anshi ransa, yana alfahari da cewa shi mutumin daji ne. Don ne mutumin kau yana fi kyau da dokar daji. Kowa san wannan waƙar. Sannan kuma lokacin da aka ba shi digiri, ina tsaye wannan waƙar mutane sun yi sha'awar ta ƙwarai. Oh, na yalwa ɗan Filanin daji, ya ce ya shigo gari kai na yawaye, ya shigo gari kai na yawaye, mutan gari sun ce mai dokta. Sannan sai ce kuma gashi ko Hausa ni ba yare na ba. To nan ne inda Shata ya fi kowane irin makaɗi da mawaƙi na Hausa shahara, har ya zama baligi, har hankali har zo masa a jiki. Hausan ma bata zauna a cikin bakin shi ba. Amma daga bisani sai gashi ɗan masanin Kano ya ce ba wani zance a duniya wanda Shata zai ce ga matsayin Hausa wani ce ba shi ba ne. Ya ce daga Shata magana Hausa ta ƙare. Mun kuma a matsayinmu na malamai da masu nazari na abin da yake cewa, mun bi shi a hankali, a hankali, a hankali tun a lokacin da muka fara jin, muka sauraron ayyukansa. Ina ganin na fara jin al'amuran waƙoƙin Shata ne daga wajen tsohona, saboda yana da garmaho, wato gramophone, wanda za ka ci da yawanci waƙoƙin da yake sa waƙoƙin Shata yake sanya. Ba ni mantawa akwai waƙoƙi irin su da wanda aka yi musu Jani Kiru, Malam Tijjani ɗan Jatau. Kusan kullum sai mahaifina ya sa wannan waƙar ya ce. Saboda haka ni ma sai na tashi tare da ita. Saboda haka baya ga shi kuma za mu koma bayan mutane su gane cewa shi fa Shatan nan Ba haka nan kawai ya zo kawai gagab a gan shi ba. Mutum ne wanda aka haifa a wuri wanda yake dama yana da tarihi na fasaha. Ƙasar Katsina, ƙasar Musawa inda aka haife shi, yanki ne na mashahuran masu fasaha wa'anda ba mai shakkun irin kimar da suke da ita. Shi kan shi Mamman Shata ya yi magana. Akwai inda yake waƙa yana maganar mashahuran mawaƙan da ke akwai wanda ya ce babu irinsu, kuma dukkansu mutanen ƙasar Katsina ne. Kuma yankin Musa inda aka haife shi dama shi ma yanki ne, yanki ne inda aka haifi Makaɗa Haruna. Kafin a san Shata, Makaɗa Haruna babu wanda bai san shi ba. Makaɗin Sarkin Musawa Usman Liman. Saboda haka shi Alhaji Mamman Shata kana iya cewa an haife shi ne a wani yanayi na fasaha. Ƙasar Katsina, ƙasar Sokoto da ƙasar Kano suna da masu fasaha, amma kuma dukkansu ƙasar Katsina ta fi su wadata irin wa'annan masu fasaha. Shi yasa lokacin Shata ya zo yana waƙar Arewa ta Tsakiya, abin da ya magana kenan. Ya ce ga mawaƙa uku da babu kowace jiha suna Arewa ta Tsakiya. Yana waƙar tsakiya ne. Ya ce Makaɗa Haruna yana nan cikin Arewa ta Tsakiya. Ya ce da shi da Sarkin Taushi Mamman Ɗan So Dangi, hadda Mamman Shata suna Arewa ta Tsakiya. Waƙa ce mai kyau. Waƙa ce kuma ta yi wani irin tasiri ƙwarai a ƙasar Hausa. To amma kuma tun kafin wannan lokacin Shata ya riga ya shiga zukatun Hausawa da yawa. Inda kowa ya fara sanin shi shine waƙoƙi da ake yi na wasa na samari, wato waɗanda ake ce ma waƙoƙin asawara. Shata taddawa ya ana yin su. Muhammadu Lawal Tsangaya ya riga shi ma shiga cikin wannan sabgar ta waƙoƙin asawara. Shi ya sanya mutane suke cewa idan kana son ka san wane ne Shata, ya ce to ka gama shi da Lawal Tsangaya. Ƙila kuna jin yana maganar "Zabaya zan anshe ki waƙa. A zabaya zan karɓe ki waƙa." Wannan ana maganar mata ne waɗanda suke waƙar asawara, irin su Uwaliya Mai Amala, wanda ita kanta ta yi wannan magana yayi. Shata ya ce, a'a, yan maza Allah fara ba mu aye ta jalai. Ita kuma dama ita fara cewa fara ba ni Allah, fara ba mu Allah mai girma. Shata kuma maganar zabaya. Ha zabaya zan karɓe ki waƙa, wato zabayu kenan irin su Waliya. Ko ki amsa ko ki ƙyale aye. Waƙoƙi ne waɗanda sun shiga cikin ran mutane da yawa. Saboda haka lokacin da aka fara waƙoƙin asawara, Shata ya samu su Lawal Tsangaya suna yi. To amma su Lawal Tsangaya da suka ga cewa Allah ya yi mai nasibi fiye da su, sai suka tattara nasu kayan duka, sai suka koma gindi ne suka zauna. Shi ya sanya ba ni tsammanin akwai wani bara ko kuma yaro wanda Shata ya taɓa yi wanda ya ci Lawal Tsangaya. Saboda shi akasari ma za ka tattauna waƙoƙin Shatan da shi ake yi. Ba ni mancewa wata rana Shata yana waƙar Sani Zangon Daura a Daura. Tsangaya na can baya, ina jin lokacin da ke cewa mai ilimi ƙanan Matawalle. Kawai sai Shata ya amsa, mai ilimi ƙanan Matawalle. Shata na aje wannan sai Tsangaya sake cewa mai ilimi na Sarkin Daura. Shata ya ƙara kamawa, ya ce mai ilimi na Sarkin Daura. Inda Shata ya shahara kenan kuma ya zarce duk wani mawaƙi a ƙasar Hausa. Zai ji za a gaya mai yanzu zai maida ta waƙa take. Ba kowane mawaƙi Allah ya mai irin wannan fikirar ba, amma Shata yana da ita. To ana tafiya lokacin da al'amuran waƙoƙin asawara suka fara dushewa, wannan shi ma sai ya zama wani abu wanda Bahaushe ya yi ma wuri daban a tarihin harshensa. Za ka ji ana magana yau sharaban duniya da ayarai. Duk wannan ana magana ne kan, a to ai wa'annan waƙoƙi na irin na asawara sun wuce saboda an samu sababbin mawaƙa masu fikira irin su Shata.
Lokacin da Shata suka zo suna wannan waƙoƙin, babu wasu sai su. To amma lokacin da su Shatan suka fara gawurta, sai ya zama na waƙoƙin nasu sun wuce na asawarai. Za ka ji ana rabon duniya da ayyarai. Ayyara duniya labari, duk waƙoƙin asawara ne. Kuma wannan ayyaren ce Bahaushe ke magana. Irin waɗannan al'amuran sun ci gaba da faruwa a lokaci mai tsawo. Amma a lokacin da Shata ya fara fitowa daga karkara, ya fara shiga cikin duniya Hausa, to al'amurra ne sai suka canza baki ɗaya. Saboda Allah ya gama shi da mutane wa'anda sun taimaka da yawa wajen kasancewa shi. Farko dai akwai mawaƙa wanda fasahar su ba mai shakkata, kuma ta kai ga Shatan shi da kanshi ya lura ba zai iya tafiyar da al'amurra ne ba tare da ya gwama kanshi da su ba. Ga misali, Salihu Jankiɗi. Akwai wajen shekara 50 tsakanin Salihu Jankiɗi da Mamman Shata. Waɗansu suna cewa 70. Sannan kuma sai ga irin su Ibrahim Narambaɗa. Akwai wajen shekara 30 tsakanin Ibrahim Narambaɗa da Mamman Shata. Wa'annan mawaƙan kuma sun yi wani irin tasirin da duk wanda zai waƙa a ƙasar Hausa to baya da makawa sai ya taka sahunsu. Kamar mawaƙan da aka yi ne daga bayan nan, duk wanda zai waƙa da ya fara buɗe baki ne sai ka riƙa jin tasirin Shata a bakin shi. Ya kamata bayan su yi mana gafara, misali ne za ni ba da kamar ga misali can a waƙoƙi da aka yi wanda yanzu ba a cika amfani da su ba, kuma ba a san amfani da su, mu ba mu san amfani da su, amma saboda misali muke son mu ba da don a gane. Shata ne ya ce mazambaci macuci mamugunci. Kwanan nan sai na ji Rarara yana magana mazambaci macuci ɗan damfara. Wannan ya gwada maka cewa ba ka da yadda za a yi wani ya yi waƙa a yanzu ba tare da ya taɓa irin fasahohin da Shata ya bari ba. Kamar yadda shi Shatan lokacin da ya zo ya gane babu yadda za a yi sai ya yi amfani da fasahohi irin na su Salihu Jankiɗi da Ibrahim Narambaɗa. Kamar ga misali za ka Salihu Jankiɗi shi ke magana, kaga ya ɗauko abu tun daga farko ya gama ka da kakannin kakanni, wanda da duk waƙoƙin Hausa kirari ne, farauta ne. To amma lokacin da su Narambaɗa suka su Salihu Jankiɗi suka fara tasowa, to sai ya riƙa ɗauko waƙa yana sanya tarihinka, yana sa na kakanninka, yana sa na iyayenka, wanda shi ne abin da Sarkin Daura Muhammadu Bashir ce ya fi sha'awa fiye da komai a waƙar Shata ya mashi. To haka dai abubuwa suka dinga tafiya har Allah ya kawo lokacin da shi ma Shatan za ka ce mai Shata. A wani lokaci idan ina sauraron Shata na waƙa, sai in ga kamar Salihu Jankiɗi ke yinta. Wata sa'a kuma sai in ga kamar Ibrahim Narambaɗa ke yinta. Kai an Musa da ya Musa yau, ya ce Alkarim ya dunga zanawa yana maganar sarakunan Zazzau. Lokacin da Narambaɗa ya taso, sai ya ga wannan fasaha ce wadda ba zai iya barinta ba. Shi ma sai muka ji ya kama kai a Umaru, kai a Abubakar, Wammani, kai a Magaji Dango, kai a shugaba gidan Gadut. Kaji kai ar ɗin, kai ar, kai ar, wato kai ne, kai ne, kai ne, ta sake biyowa. To haka shi ya Mamman Shata. Lokacin da ya taso sai ya ga fasaha ce wannan wadda ba ya da yadda za yi sai ya bi ta kanta. Sai muka shi ma ya ɗauka Muhammadu kai ne Binta, kai a Isa, kai a Zakari, kai ne Ɗanladi, kai ne Iro, kai ne kuma Ya'u. Irin waɗannan misalan suna nan birjit, wanda kana iya ɗauko wata waƙa wadda aka yi ko wani baiti tun daga Salihu Jankiɗi, za ka tadda har Mamman Shata ya tusa shi. Wannan ba wani abu ba ne, domin ita fasaha ba shegiya ba ce, duk inda ya ganta akwai iyayenta. Kamar mutum take, duk inda ya ga mutum wani ya haife shi. To haka fasaha take, duk inda ka ga an yi amfani da ita wani ya kawo ta.
Ina nan ina yi, har yanzu dai ni ne.